بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu rana ce ta Juma'a wadda ta daidai da 3 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira na da shekara 1439, daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2017. Wannan shine darasi na 16 daga cikin jerin giyar darussa na karatun littafin Sabilur Rashad fi hadi khairul ibad, wallafar al'allamatu salafi الدكتور محمد تقي الدين ابن عبد القادر الهلالي المغربي. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Karatun da aka yi wa take da Alƙur'ani littafin shiriya. Manufar rubuta wannan littafi tabbatar da tauhidin annabawa da ke cikin Alƙur'ani da dukkanin karkasuwar shi guda uku: tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Malamin ya ƙaro nau'i na huɗu wanda yana komawa ne zuwa ga tauhidul uluhiyya, tauhidin da ya kira shi da tauhidul ittiba, wato kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin bi da biyayya. Idan ban manta ba, a karatun da ya gabata makonni biyu da suka wuce, muna karatu a ƙarƙashin babi na biyu, wato albabu Thani, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Aya ta 40 a cikin suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, shine annabi Yaqub alaihi salam, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomin da na yi a kanku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawalina, ufi bi ahdikum, zan cika alƙawalin da na ɗaukar muku, wa iyaya farhabun, sannan ku ji tsoro na ni kaɗai. Bayan malam ya kawo tafsirin Ibn Kathirin kamar yadda ya saba naƙali ya zuwa gare shi, ya ambaci atharin Alhassanul Basri game da fassara ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan Banu Isra'il, a inda ya fassara ta da wata aya a cikin suratul Ma'ida, aya ta 12. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la'in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Wannan kamar yadda Profesa Hilal ya yi ƙoƙarin tabbatarwa, ayar tana tabbatar da daga cikin jimillar alƙawali da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da Banu Isra'il, ya yi alƙawali da su cewa idan ya aiko annabin ƙarke, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za su yi imani da shi, za su bi shi, za su yi mishi biyayya. In suka yi haka, Allah zai tabbatar musu da alƙawalin da ya yi musu, ya gazgata musu wannan alƙawali na sauke musu nauyi da jizya da ke wuyansu. To wannan ta sa malam ya ƙulla wata gaba ta musamman da ya bayani game da albishir da ya zo game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato zuwan annabi a cikin Attaura, inda ya ce: faslun fi dhikril bisharati bi nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-taura. Mun karanta maganar Razi da ya ce, wato a cikin tafsirin shi a shafi na 26, inda ya ce: wa sanadhkuru al'ana ba'd ma ja'a min kutubil anbiya'i al-mutaqaddimina min al-bisharati bi maqdamin Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Mun karanta gaba ta farko, mun karanta gaba ta biyu, za mu tashi inda ya ce al-thalith. Ya ce qala fil fasl al-20, a gaba ta 20 a cikin tsohon alkawari, min hada sifir, aka ce: inna rabba ta'ala ja'a min turi Saina. Allah Maɗaukaki ya zo ta wani dutse da ake kira da Turi Saina. Wannan Bible ne, jama'a. Wa tala'a lana min Sa'ir, sannan Ubangiji ya bayyana ta wani wuri, ta wani dutse da ake kira da Sa'ir. Wa zahara min jibali Faran, sannan ya bayyana a tsakankanin duwatsu da ake kira da Jibalu Faran. Wa saffa an yaminihi alqadisun, sai aka samu wato mutane na musamman, wato masu kira, kamar ka ce tsabtatattun mutane ko kuma malamai daga cikinsu, sai suka yi sahu a dama da shi. Famanahahumul iz, sai Allah ya ba su ɗaukaka. Wa habbabahum ila shu'ub, ya saka ƙaunarsu a cikin mutanen wannan yanki. Wa da'ali jami'i qadisihi bil baraka, sannan Allah ya yi addu'a, mana ya sanya wa waɗannan mutane na musamman tsabtatattu, ya sanya musu albarka. Wannan shine naƙalin da ke cikin Attaura. Malam ya ce wajhul istidlal, fuskar da za a iya kafa hujja da wannan gabar, wato ba a kafa wa musulmi hujja ba, a kafa wa waɗannan, wato waɗanda ba musulmi ba, Yahudu, hujja akan cewa a cikin littafin su ga albishir ɗin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fuskar da za a kafa hujja, anna jibala Farana hiya bil Hijaz, waɗannan duwatsu da aka ce Allah ya bayyana a cikinsu a cikin Attaura, duwatsu ne da ke yankin garin Hijaz. Ya ce li'anna fi Taura, ko li'anna fi Taura anna, in har haka ya tabbata, fa naqulu, sai mu ci, inna qawlahu, faɗin shi da ya ce famanahahumul iz, sai aka wato asalin ba waɗannan tsabtatattu ko tsarkakakku na musamman, Allah ya ɗaukaka su, la ya juzu an yakuna al-muradu Isma'ila alaihi salam, ba annabi Isma'il ake nufi ba, li'annahu lam yuhassil aqibun sukna Isma'ila alaihi salam hunaka iz wala ijtama'a hunaka al-qadisun.
Ya ce a wannan lokaci Annabi Ismail bai ma haihu da 'ya'ya da zurriya ba, balle a ce an samu wasu mutanen kirki tsaftatattu masu tsarki da za a ce Allah ya ɗaukaka su. Don haka tun da haka ba ta faru ba, fawajaba hamluhu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai a ɗauko waccan ma'anar a ce Annabi Muhammadu ake nufi, waɗannan mutane kuma sahabbai ake nufi. Ya ce qalatil yahud, amma Yahudawa sai suka ce a'a, ba Muhammadu ake nufi ba, ba ma Ubangiji ake nufi ba. Al-muradu anna an-nar lamma zaharat min turi sayna zaharat min sa'ir narun aidan wa min jabal faran aidan fantasharat fi hadhihi al-mawadi. Suka ce ai wuta ake nufi, wuta ce ta bayyana daga wannan dutse na Faran ko wannan wuri da ake kira da Sa'ir, sai ta yaɗu a sauran wurare. Ma'ana wuta ake nufi ba wani haske ba ko kuma hasken Ubangiji, balle a ce ma ai Muhammadu ake nufi. Malik ya ce kulna, in mun tashi tattaunawa da su sai mu ce hadha la yasihhu, fassarar da kuka yi ba daidai ba ce. Li'anna Allah ta'ala law khalaqa naran fi mawdi'in fa innahu la yuqalu ja'a Allah min dhalika al-mawdi' illa idha tabi'a tilka al-waqi'atu wahyun nazala fi dhalika al-mawdi' aw uqubatun wa ma ashbaha dhalik. Bace ba daidai ba ne a ce ai wuta ce ta bayyana, saboda da a ce wuta Allah ya bayyana ya halitta ta a wannan wurin, to ba za a ce Allah ya zo ta wannan wurin ba, sai dai fa in ya zama bayan zuwan shi akwai wani wahayi da ya sauka a wannan wurin, ko kuma wata uquba ta sauka a wannan wurin ko wani abu makamancin haka. Sai ce wa indakum in lam yattabi zuhurun nari wahyun zuhuran nari wahyun wala kalamun illa min turi sayna fama kana yanbaghi illa an yuqala jaa Allahu min turi sayna, fa amma an yuqala zahara min sa'ir wa min jabal faran fa innahu fala yajuzu wuruduhu, kama la yuqal جاء الله من الغمام إذا ظهر في الغمام احتراق ونيران كما يتفق ذلك في أيام الربيع. معنى إن هر ba wani abu ne ya biyo baya na saukar wahayi ko wata ukuba a wannan wurin ba, to ba zai yiwu a ce wahayi ya sauka a wannan wuri ko a wannan dutse ba, kuma ba zai yiwu a ce Allah Maɗaukakin sarki ne da kanshi ya zo ba. Ma'ana inda wuta ce to ba za a ce Allah ya zo ba, amma a cikin nassin Attaura cewa suka yi innar rabba ta'ala ja'a, da wuta ce ta zo da ba za a ce ar-rabbu ta'ala ja'a ba. Ina fata mun fahimta. Sannan malam ya ce wa aidan fa fi kitabi Habakkuk, ya zo a cikin matattarar Habakkuk, wanda Habakkuk a cikin Bible Old Testament ɗaya ne daga cikin annabawansu. Yana da wato riwayoyi, ana da riwayoyi da aka yi daga gare shi. A cikin Habakkuk ya zo bayanu maƙulna, wannan bayanin da muka ambata a cikin Bible ɗin tsohon alkawari a matattara ko kitab na Habakkuk, annabi ne a gurinsu. Wannan bayani ya zo wa huwa tajallillahu min turi saina al-Qudus, wato shine bayyanar Allah Maɗaukakin sarki a wannan dutse na Turu Saina wanda yake wato garin Qudus, min jabal Faran, wato daga dutsen da ake kira da dutsen Faran. Suka ce lawin kashafatis sama'u min baha'i Muhammadin wamtala'atil ardu min hamdihi yakunu shu'a'a manzarihi mithlu an-nur yuhfazu bi baladihi ko yuhfazu baladuhu bi'izza, yahfazu baladahu bi'izza, tasiru al-manaya amamahu wa yashabu siba'u at-tayri ajnaduhu, qama famasaha al-ard wa ta'ammala al-umam wa bahatha anha فتضعضعت الجبال القويمة واتضعت الروابي الدهرية وتزعزعت ستور أهل مدين، ركبت الخيول وعلوت مراكب الانقياد والغوث، وستنزئ في قسيك إغراقا ونزعا، وترتوي السهام بأمرك يا محمد ارتواء، وتخور الأرض بالأنهار، ولقد رأتك الجبال فارتاعت، وانحرف عنك شعوب السيل، ونفرت المهاري نفيرا ورعبا، ورفعت أيدي وجلا وفرقا، وتوقفت الشمس والقمر عن مجراها، وصارت العساكر في برق سهامك ولمعات بيانك تدوخ الأرض غضبا وتدوس الأمم زجرا، لأنك ظهرت بخلاص أمتك وإنقاذ تراب آبائك. هكذا نقل عن ابن ربا الطبري. Wannan haka aka nakalto daga wani mai suna Ibn Rabban at-Tabari, wanda asalin shi ba Yahudi ne, daga baya musulunta. Ya nakalto shi ma daga cikin kitab Habakkuk, wanda asali wata matattara ce, kamar ka ce wato wata sura ce ta musamman da ayoyi a cikin Bible. Ina fata mun fahimta. Duka wannan tana ɗauke ne da bayani game da siffofin da babu waɗanda ba wanda suka gazgatu a kan shi tun bayan wucewan Annabi Musa in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Da wannan dalili malamai suka ce hatta a cikin Bible akwai albishir game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka wannan kamar yadda mala yake cewa hujja ce, amma ba a gurinmu ba kuma ba a kanmu ba, sai dai a kan waɗannan Yahudawa waɗanda suka doge a kan addinin da Allah bai saukar da shi daga sama ba, addinin da ba na musulunci ba, da'awar imani da wani littafi daban wanda ba Alƙur'ani ba bayan zuwan Alƙur'ani, da'awar bin Annabi Musa tare da ƙaryar haka, wannan hujja ce a kansu kuma hujja ne wato asalin a gare su, ma'ana hujja ne da zai zama za a iya ɗauka a kafa musu hujja da shi a cikin littafinsu. Yahudu kenan. Amman nasara, game da nasara kiristoci, malam ya ce qala Abul Husayn rahimahullah fi kitab al-Gharar qad ra'aytu fi nuqulihim. Yace su nasara ya zo a cikin littafin al-Gharar, malamin ya ce na gani daga cikin maganganu da aka nakalto daga gare su cewa wa zahara min jibali Faran laqad taqatta'at as-sama'u min baha'i Muhammadin al-Mahmud. Suka ce daga daidai inda dutsen Faran yake cewa wato na ga haske daga sama, ko haske ya bayyana daga sama, hasken Muhammadu abin yabo. Wa tartawis sihamu bi amrikal mahmud, wato asiham masu sukan kakkarye da umarnin nan naka abin yabawa. Li'annaka zaharta bi khalas ummatika wa inqadhi masihik, saboda ka bayyana don ka ceci al'ummarka, wato ka tsamo su daga bata da suka samu kansu a ciki, wa inqadhi masihik, kuma don ka ceto wannan masih din naka. Fa zahara biha bima zakarna, malam ya ce sai ya bayyana da abin da muka ambata ɗin nan, ya bayyana anna qawluhu ta'ala fi tawra, a bisa riyawarsu faɗin Allah a cikin at-taura cewa zahara rabbu min jibali Faran laysa ma'anahu zuhurin nari minhu, bal ma'anahu zuhuru shakhsin mawsufin bi hadhihi sifat. Ba ana nufin bayyanar wuta ba ne, ana nufin bayyanar wani mutum ne da waɗannan siffofin. Malam ya ce wa ma za ka illa rasuluna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan wani ba wani ba ne in ba annabinmu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce fa in qalu, in yahudu suka ce al-muradu maji'ullah, ولهذا قال في آخر الكلام وإنقاذ مسيحك, أنا نفن زوان الله, shi yasa a ƙarshen maganar aka ce wa inqadhi masihik. Malice qulna, sai mu ba su amsa mu ce la yajuzu wasfu Allah ta'ala bi annahu yarkabu al-khuyul wa bi anna shu'a'a manzarihi mithla an-nur wa bi annahu jaza al-mashaa'ir al-qadima. Wa amma qawluhu wa inqadhi masihik fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anqadha al-masiha min kadhib al-yahudi wan nasara. Kaga Annabi Muhammadu dai ake nufi. Ina fata mun fahimta. Waɗannan duka naƙali ne gaba ɗaya a cikin Attaura. Waɗannan nuqul ɗin, wato maganganun da malam ya ta kawowa da tattaunawa da ya ta yi tun daga jiya har na yau, ya fi kama da abin da wato ake kira da comparative studies ko comparative religion, ma'ana ɗebo hujjoji a gurin waɗanda suka yadda da addinansu a kafa musu hujja da shi akan gaskiyar addinin musulunci da kuma gaskiyar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ga wata doguwar namba nan a can ƙasa, za ku je ne ku karanta inda ya ce intaha kalamun Razi wa huwa ma'khudhun min Ibn Rabban fi kitabihi ad-din wad-dawla al-bab at-tasi' wal-ashir wa awradahu nubu'ati Habaquq al-bab al-ashir wa qala ala ithriha. Ashe na zaka je ka karanta har zuwa wato asalin shafi na 154 da ya ce fa hadhihi an-nubuwwati al-bahira al-jalila allati la shakka fiha wala mirya faqad nataqat bil haqq wa bahat bil maktum wa kashafat al-aghtiya wa azalat ash-shubuhat وسمى الله النبي صلى الله عليه وسلم تسمية مرتين وأخبر أن المنايا تسير أمامه وتصحب سباء الطير راياته وأنه يركب الخيل ويظهر الخلاص وترتوي السهام بأمره من الرماء هو هو الذي وقفت الشمس والقمر عن مجاريهما له وصار العساكر أرزوا قركي. Ina fata mun fahimta abinda wannan ayar take so ta tabbatar da kuma fassarar da malam ya ɗebo yake so ya tabbatar mana, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku ‘ya'yan Isra'il, ku tuna ni'imar da ne a kanku, kuma ku cika alƙawalin da kuka ɗaukar mini, zan cika alƙawalin da na ɗaukar muku. Wani alƙawali ne suka ɗaukar wa Allah? Shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu mafi girma na saƙo da ya kamata mu fahimta a cikin wannan aya, don imani da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana daga cikin al'amura da matsaloli na tauhidi da ya wajaba kowane musulmi ya yi imani da shi. Babu yadda za a yi ka iya bauta wa Allah ba tare da imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ka taimaka. Babi na uku, malam ya ce albabu thalith, babi na uku daga cikin babi babi na ayoyin da suke cikin Suratul Baqara waɗanda suke ɗauke da tauhidin annabawa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iyaya fattaqun, ni kaɗai ku ji tsorona, ni kaɗai ku kiyaye ni, in ji Allah. Aya ta 41 a Suratul Baqara. Malam ya ce innahu ta'ala yatawa'aduhum fima yata'ammadunahu min kitmanil haqqi wa izhari khilafihi wa mukhalafatihim ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi. A cikin wannan gaba a aya ta 41, Allah Maɗaukakin sarki ya tawa'aduhum, Allah yana gargaɗinsu, yana gargaɗinsu su kafirai, su yahudu, fi ma ya ta'ammadunahu, na abin da suke aikatawa da gangan, a ta'ammud.
Shine da gangan ka ya abu, abinda suke aikatawa da gangan, min kitmanil haqq, na ɓoye gaskiya, da gangan sun santa suke ɓoye ta, wa izhari khilafihi, da bayyanar da sabanin abin da yake gaskiya ne, wato ƙarya kenan, wa mukhalafatihim ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sannan wannan gaba Allah yana gargaɗin su ne game da abin da suke bayyanarwa na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana duk abin da annabi ya zo da shi sai sun saba mishi, duk wata gaskiya da suka sani game da shi sai sun ɓoye ta, duk wani abu da suka san saɓanin abin da annabi ya zo da shi ne, to shi suke bayyanawa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya gargaɗe su, ya ja kunnensu, ya tsoratar da su, ya ce wa iya ya fattaƙuni, lallai ku kiyaye ni, in ji Allah. Ina fata an gane. Malam ya ce ƙala Muhammadun Taqiyuddin al-Hilali, wattaqwa, abinda ake nufi da attaqwa wato tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Ya ce tsoron Allah ijtinabun nawahi, nisanta duk abinda Allah ya hana duka, wamtithalil awamir, da bin umarnin Allah. Ijtinab nisanta, imtithal aikatarwa, to nisantar duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana da bin umarnin Allah a cikin duk abin da ya umarni a kai. Don haka malam ya ce faman ittakhadha shakhsan ghayra ma'sumin, dukkan wanda ya riki wani, wanin nan ba tsararre ne ba daga laifi, daga kuskure, ba ma'sumi ba ne. Yajtanibu kullama nahahu anhu, ya riki wani Allah, ya riki wanda ba ma'sumi ba, kuma yana nisantar duk abin da wannan wanda ya riƙa yake hana shi. Wa yamtathilu kullama amarahu bihi, kuma ya zama yana aikata duk abin da wannan ya umurce shi da ya aikata, wanda shi wannan ɗin ba ma'sumi ba ne. Duk wanda ya haka, malaici faqad ittakhadha ma'a Allah ilahan akhar, wannan kam ya riƙar wa Allah wani Ubangiji daban, ya riƙar wa Allah wani Ubangiji daban, ya yi wa Allah kishiya. Fa inna kulla wahidin ghairu ma'sumin, ba wani wanda yake tsararre inda har ba wanda Allah ya tsare cikin annabawa ba. Mana shehinka da ka riƙa ko malaminka da ka riƙe, kana bin duk umarnin shi, kana nisantar duk hanin shi, to ka sani ba tsararre ba ne. Wa in balagha fil ilmi was salahi ma balagha, komin matsayin da ya kai na ilimi da tsoron Allah, la yuqbalu qawluhu fi ad-din, ba a karɓan maganar shi a addini hatta yu'rada ala kitabillah, har sai an gwada maganar shi da littafin Allah wa sunnati rasulihi, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana qawluhu fil amri wan nahyi, idan ya umurce ka sai ka gwada umurnin da Alqur'ani da sunna, in ya hane ka sai ka gwada hanin da Alqur'ani da sunna. Fama wafaqa yu'khadh, dukkan maganar da ta dace da Alqur'ani da sunna ta zama daidai sai a karɓe ta. Wa ma khalafa yutrak, haka duk maganar da bata dace da Alqur'ani da sunna ba ta saba musu sai ai jifa da ita. Mun fahimci wannan ka'idar jama'a? Don haka wannan shehi ne ko waliyi ne ko malamin wata mazhaba ne, komin ilimin shi, komin tsoron Allah shi, komin bin shi ga Allah, komin gyaruwar shi, komin nagartar shi, to fa maganar shi wurin hani da umarni to ba a rufe ido a bi. Ana ɗaukar maganar a gwada ta da Alƙur'ani da sunna. Ma'ana Alƙur'ani da sunna su ne ma'auni.
Ma'auni na auna maganganun mutane, umarni da hani, abin da ya daidai sai a ɗauka, abin da ya saba to sai a aje musu kayansu, sai a watsar da su, ba za a ɗauka ba. Malin ya ce wa gulatul mutasawwifa, waɗanda suke masu zaƙewa daga cikin sufaye, za ka tarar cewa ya murunal muridina an yuti'u shuyukhahum fi kulli ma ya'muruna bihi duna su'alin wala muraja'a. Yace za ka je ka tarar da waɗanda suka zaƙe daga cikin sufaye, wato malamansu da shehunansu, ya'muruna muridina, suna umurtar muridansu an yuti'u shuyukhahum, da su riƙa yi wa shehunansu da'a, fi kulli ma ya'muruna bihi, cikin duk abin da shehunan suke umurtar su da shi, biduni su'alin wala muraja'a, ba tare da ka tambayi shehi ko kuma yayi magana ka amsa ba. Ma'ana duk abin da ya umurce ka to aikatawa za ka yi, babu tambaya, babu don me, babu yaya al'amarin yake, babu ina dalili, babu ya hukuncin yake. In ya umurce ka kawai ka bi. Wa yaqulu, har ma suna cewa man qala li shaykhihi lima la yuflihu abadan. Suka ce wai duk wanda ya ce da shehin shi, ala gafarta malam, wannan maganar me dalili, don me, ya al'amarin yake, suka ce wannan mutumi ba zai taɓa rabauta ba har abada. Haka suka ce. Wa qala sha'iruhum, wani daga cikin mawaƙinsu su sufaye yana cewa wa kun indahu kalmaiti inda mughassilin yuqallibuhu ma sha'a wa huwa mutawi. Yace ai suke cewa ai kai muridi to ka zama a gurin shehinka, shine wa kun indahu, ka kasance a gurin shi, shi shehinka kenan, kalmaiti, kamar gawa, shine almaiti din, inda mughassilin, a gurin mai mata wanka, yuqallibuhu ma sha'a, ka dubi yadda mai wanka, mai magawa wanka yake jujjuya ta yadda ya so, wa huwa mutawi'un, ita gawar dole in aka juya ta dole ta juyu. Ina fata mun fahimta. Aka ce ka zama haka a gurin shehinka, don haka in ya ce maka kaza to kada ka yi gaddama. Wa yaqulun, har ma suna cewa idza ra'aita imra'atan hasana dakhalat ala shaykhik faqum sakhkhil ma. Suka ce idan kana zaune sai kaga wata mace kyakkyawa ta taho ta shiga ɗakin shehinka, ba matar shi ba, ba 'yar shi ba, wata mace ta shiga ɗakin shehinka. Suka ce to kada ka yi tambaya, kada ka ce wace ce, miƙe tafi ka je ka dafa ruwan wanka, in shehi ya gama ya tafi ya je ya wanka. Kada ka ce don me, kada ka ce ya aka yi, kada ka ce wace ce, kada ka yi tambaya, kada ka yi bincike. Ko mun fahimta jama'a? To wannan sufaye ke, Allah shi kiyaye. Malam ya ce wa aqwaluhum fi dhalika kathira, maganganunsu game da irin waɗannan, wato game da shehunansu, cewa ka rufe ido ka bi shehunansu, maganganu ne masu yawa. Fa haula ittakhadhu shuyukhahum arbaban min dunillah, waɗannan kaga sun riƙi malamansu da shehunansu a beban bauta koma bayan Allah. Wa ma umiru, alhalin ba a umarce su da komi ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai su kaɗaita Allah da biyayya da bauta. La ilaha illahu, Allah ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ya cancanci bauta. Subhanahu amma yushriku, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke haɗa shi shirka da shi. Lamba ta ɗaya gashi a can ƙasa da ya ce ƙala sha'iruhum huwa al-qutubul jalil, ya ce ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamansu, Sibdu Sheikh Abdulkadir Jilani, jikan a Sheikh Abdulkadir Aljilani. Gashi ya rasu hijira na da shekara 832, wato sanata 32 ba'da al-mi'ati thamina hijriya. Wa qala ala ithrihi, kafin wancan baitin ko bayan wancan baitin ga abin da ya ce: wala ta'tarid fi ma jahilta min amrihi alayhi fa inna al-i'tirada tanazu. Yace kada ka ce wa malaminka, kada ka yi wa malaminka i'tiradi cikin duk abin da baka gane ba, duk abin da baka fahimce shi ba, to kada ka yi wa malaminka i'tiradi. Ina ma'anar i'tiradi? Shine algafata malam ƙara mun bayani, algafata malam mas'alar nan ina zan duba, ina hujjarta, ina fata an fahimta. Kada ka yi wa malaminka haka, haka suka ce. In dai baka umarni ko ka jahilci umarnin kawai ka bi, kada ka yi wa malaminka i'tiradi. A ce fa inna li'tirada tanazu, to yi wa malaminka i'tiradi jayayya ne da shi, jayayya da malami kuma wannan babban laifi ne a gurinsu. Kun ga wannan gabar abin da take nuna mana jama'a, kadai ana bin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan maganar wani wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, to ana gwada ta ne da maganar Allah da manzon Allah. Idan ya dace sai a ɗauka a bi, in bai dace ba sai a aji. Ina fata mun fahimta. Ba a yi ma wani makauniyar biyayya, ba a makalewa mazhabin wani ko ra'ayin wani ko fatawar wani, matuƙar ba alƙur'ani ne ba, ba sunna ba. Ina fata mun fahimta. Don haka bin mazhabin wani ko wato riƙe ra'ayin wani ko naci game da mazhabar wani, matuƙar ba abin da ya dace ne da alƙur'ani da sunna ba, wannan a babi na aƙida wannan bid'a ne, kuma bid'ar da za ta iya kai mutum zuwa ga kafirci. Don yadda ya wajaba a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, a kaɗaita shi da bauta, to haka ya wajaba a kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi maganar kowa a rufe ido. Ana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kaɗai. In kaga an bi wani cikin maganar shi, umarnin shi ko hanin shi, to asali hanin na komawa ne zuwa ga hukuncin Allah a Qur'ani ko hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin sunna. Don haka ba a rufe ido a bi wani. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, hakika kun shiri. Hukuncin Annabi shine almuttaba, abinda Annabi ya faɗi da abinda ya zo da shi daga wurin Allah, in dai ya tabbata daga gare shi, wannan wajibi ne in dai kai musulmi ne ka bi. A cikin ƙungiya kake ko ba a ciki ba, a ɗariƙa kaza kake, a in dai kai musulmi ne, to dole ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba daidai ne ba ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shirka fil ittiba'i, kamar yadda yake shirka tana faruwa wurin bautar Allah, haka wurin bin manzon Allah ba a yi wa Annabi shirka jama'a. In aka ce ga Annabi ya ce, to baka cewa ma to maganar wane ba, wannan maganar ma maganar banza ce. Ina fata.